Tashar da ke tsage gaskiya komai ɗacin ta. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, ga cikakkun labarai, farko ga kanun su. Jam'iyyar PDP tsagen ministan Abuja Nyesom Wike ta sanya sabuwar ranar babban taron ta na ƙasa, yayin da gwamnonin jam'iyyar PDP suka yi watsi da rushe shugabancin da shugabancin ɓangaren Wike ya yi, da nufin cewar ba su da hurumi ko ƙarfin da za su iya rushe shugabancin da aka zaɓa. Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya ce rashin zuwa makaranta ne yake sa ake yin auren wuri a tsakanin al'umma, yayin da jami'an soja, wato 'yan bindiga, suka hallaka mutane da dama tare da ƙone gidaje a jihar Katsina. Masu kallo da sauraro, assalamu alaikum, barkanmu da rana, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cikakkun labaran rana. A yau muna Laraba, 16 ga watan Sha'aban shekarar 1447 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai kenan da 4 ga watan Fabrairun shekarar 2025 miladiya. Farko kanun labaran kuka saurara, yanzu kuma sai ku gyara zama domin kallo da sauraron cikakkun su da ma wasu labaran da ke tafe tare da ni Abubakar Murtala Ibrahim. Jam'iyyar PDP tsagen ministan Abuja Nyesom Wike sun sanya ranar 28 da 29 ga watan Maris domin gudanar da babban zaɓen, wato taron jam'iyyar na ƙasa. Shugabancin ƙarƙashin jagorancin Abdulrahman Muhammad ne suka sanya sabuwar ranar, wanda suka sanya cewar za a yi taron wato zaɓen mazaɓu da ƙananan hukumomi a watan Fabrairu, yayin da za a yi babban taron na ƙasa a watan Maris. Matakin dai na zuwa ne bayan da kwamitin amintattu na jam'iyyar suka gudanar da wani taro a ranar Litinin da daddare a gidan ministan Abuja Nyesom Wike da ke Abuja. A yayin zaman sun cimma matsaya domin sanya ranar, wato sabuwar ranar da za a yi babban taron jam'iyyar na ƙasa. Wannan na zuwa ne bayan hukuncin kotun da ta rushe shugabancin Tanimu Turaki tare da soke babban taron da aka yi a Ibadan ta jihar Oyo. Sai dai jam'iyyar PDP tsagen Tanimu Turaki sun ɗaukaka ƙara zuwa kotun. A nan kuma jam'iyyar PDP, wato gwamnonin jam'iyyar PDP sun yi watsi da matakin da shugabancin tsagen Wike ya ɗauka na rushe shugabancin shiyoyi da kuma sanya sabuwar ranar da za a sake babban taron na ƙasa. Gwamnonin dai sun yi watsi da wancan mataki da shugabancin tsagen Wike ya ɗauka, wanda ya sanya ranar 28 da 29 da kuma 30 ga watan Maris domin gudanar da babban taron na ƙasa. Da yake mayar da martani, gwamnan jihar Oyo Seyi Makinde da gwamnan jihar Bauchi Bala Muhammad da sauran gwamnoni da suke goyon bayan shugabancin Tanimu Turaki sun bayyana cewar tsagen Wike ba su da hurumi na rushe shugabancin shiyoyi da suka yi. Shugabancin, wato babban sakataren yaɗa labaran jam'iyyar tsagen Tanimu Turaki, Ini Ememobong, a tattaunawar da ya yi da manema labarai ya ce shugabancin riƙon ƙwarya da suke iƙirarin yi na tsagen Wike suna wakiltar kansu ne ba jam'iyyar ba. Idan za a iya tunawa, a ranar Juma'a babbar kotun tarayya da ke Ibadan ta soke babban taron da aka yi na jam'iyyar wanda aka yi a watan Nuwambar da wato na watan Nuwamba shekarar da ta gabata. Sai dai shugabancin tsagen Tanimu Turaki sun ɗaukaka ƙara kan hukuncin da aka yi. Kotun dai ta haramtawa Tanimu Turaki da sauran zaɓaɓɓun shugabannin da aka yi taro kiran kansu ko amsa kansu a matsayin shugabannin jam'iyyar. Wannan ne ya sa wato tsagen Wike suka samar da wata ranar da za a gudanar da babban taron na ƙasa. Tuntuni dai ake samun takun saƙa tsakanin ɓangarorin guda biyu, wanda hakan ya sa wasu daga cikin 'yan jam'iyyar PDP Musamman masu muƙamai da gwamnonin cikinta suka fice tare da komawa jam'iyyar APC, wanda suka bayyana cewar rikicin shugabancin da ake fuskanta shine ya sanya suka fice daga cikin jam'iyyar. A nan kuma Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana cewar rashin zuwan yara makaranta ne ya sa ake yin auren wuri a wasu sassan arewacin Najeriya. A cewarsa, gwamnoni sun gaza samar da tsare-tsare na makarantu da za su tallafawa yara mata wajen ganin an kula da iliminsu. Yayin ganawa da gidan talabijin na Channels a safiyar yau Laraba, Sarki Muhammadu Sanusi na biyu ya bayyana cewar rashin kulawa da ingancin karatun 'ya'ya mata ne ya sa ake yin auren wuri a wasu sassan arewacin Najeriya. Ya ƙara da cewa mafi yawan yara mata na kammala karatun firamare a ƙanƙanin shekaru, sannan kuma babu shiri na ci gaba da karatun gaba. Ya ƙara da cewa yara na kammala makarantar tsakanin shekaru 11 zuwa shekara 18, sannan babu wani shiri da ake yi wajen ganin an kula da ci gaba da karatunsu. Idan za a iya tunawa dai, tun a shekarun baya sarkin ya sha sukar yadda ake gudanar da auren wuri, wanda ya ce ana yin aure tsakanin shekaru 12 zuwa shekara 13, kuma wannan hanyar a mahangarsa cin zarafin 'ya'ya ne. Masu kallo da sauraro, labaran ranar kuke sauraro da kallo kai tsaye daga ɗakin labarai na Matashiya TV. Za ku iya bibiyar mu a dukkanin kafofin sadarwar zamani kamar Facebook, YouTube, Instagram, TikTok, Telegram, X, duka Matashiya TV. Kuna da damar bayyana ra'ayinku akan labarai da shirye-shirye da muke kawowa ta hanyar kira ko aiko da saƙo akan lamba 08096399266 ko 07060859911. Labaran zai ɗora bayan mun karɓi saƙon talla, ku dakace mu.
Zamto daban a cikin mutane ta hanyar amfani da man girki na Alrayyan Vegetable Oil. Babu shakka, man girki na Alrayyan Vegetable Oil ya yi fice tare da kere sa'a a cikin dangogin mai. Akwai manja wanda aka samar daga zallar kwakwar manja, sannan kuma farin mai da aka samar daga 'ya'yan itatuwa na asali masu gina jiki da ƙara lafiyar jikin ɗan adam. Akwai mazubi mai ɗaukar lita 5, sannan mazubi mai ɗaukar lita 10. Haka zalika akwai babban mazubi mai ɗaukar lita 25. Man girki na Alrayyan Vegetable Oil shi ke sa ka zamto daban a cikin mutane.
To madalla, barkanmu da dawowa. Kada dai ku manta, labaran kuke sauraro da kallo kai tsaye daga nan ɗakin labarai na Matashiya TV. Wannan kuma gurbi ne da za ku iya tallata hajar ku. Za ku iya tuntuɓar lambobinmu kamar haka: 08096399266 ko 07060859911. Yanzu labaran zai ci gaba. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne sun hallaka mutane da dama tare da ƙone gidaje a wani sabon hari da suka kai a jihar Katsina. 'Yan bindigar sun kai hari ne a garin Doma da ke yankin Tafoki a ƙaramar hukumar Faskari ta jihar Katsina a yammacin jiya Talata. 'Yan bindigan ɗauke da muggan makamai da suka haɗa da bindiga ƙirar AK-47 sun shiga ƙauyen da wato da ƙarfe 4:30 na yamma. A yayin da suka kai harin, sun hallaka mutane da dama sannan suka ƙone gidajen mutane a yankin. Wata majiya ta ce aƙalla mutane 20 aka hallaka tare da ƙone gidaje da ababen hawa wanda 'yan bindigar suka yi. Wannan na zuwa ne bayan ci gaba da sasanci da ake samu da kuma yin sulhu tsakanin al'ummar gari da 'yan bindigan. Shugaban ƙaramar hukumar Faskari, Sirajo Daudawa, Ya tabbatar da lamarin, wanda ya ce an hallaka mutane kusan 20 tare da ƙone gidaje da ababen hawa. Sannan ya miƙa saƙon ta'aziyyarsa ga al'ummar yankin, inda ya bayyana cewar an yi jana'izar waɗanda aka hallaka a yau Laraba. Kwamishinan 'yan sanda a jihar, Bello Shehu, ya jajantawa al'umma bisa harin da aka kai, sannan ya aike da ƙarin tawagar jami'an tsaro domin ganin an ci gaba da tabbatar da tsaro a yankin. A nan ma dai mutane huɗu aka hallaka yayin da aka rasa wasu sojoji a wani hari da 'yan bindiga suka kai a ƙaramar hukumar Wase ta jihar Filato. Wasu da ake zargi 'yan bindiga ne dai suka kai harin garin Sabon Gari da kuma Zorak a ƙaramar hukumar, yayin da wasu sojoji biyu har yanzu ba a gansu ba. Wata majiya daga jami'an soji ƙarƙashin dakarun Operation Enduring Peace sun tabbatar da kai harin cewar 'yan bindigan haye kan babura su kusan 200 sun kai harin garin Kamfani, inda jami'an tsaron sojin suke, kuma sun kai harin ne da misalin ƙarfe 5:03 na yamma. Sai dai jami'an tsaron sun buɗe musu wuta, inda aka yi musayar wuta suka samu nasarar hallaka 'yan bindiga uku tare da ƙwato babura guda biyu da ƙwato bindigu ƙirar AK-47. Jami'an sojin dai sun wato jami'an sojin na fuskantar hare-hare daga 'yan bindiga a jihar Filato, wanda yake kaiwa ga hallaka wasu. Sai dai sun ci gaba da yin aikin haɗin gwiwa tsakanin ɓangarori daban-daban domin tabbatar da zaman lafiya a yankunan wato maƙota tsakanin wato Filato, Taraba da Bauchi, inda suke aikin haɗin gwiwa domin tabbatar da tsaro tare da kawar da ayyukan 'yan bindiga. Masu kallo da sauraro, da wannan labaran muka kawo ƙarshen labaran rana a daidai wannan lokaci. A madadin sashen labarai na Matashiya TV ƙarƙashin jagorancin Khadija Ahmad Tahir da abokan aiki, sunana Bakar Murtala Ibrahim nake cewa mu wuni lafiya.